Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da safiya, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina muku barka da wannan lokaci. Sunana Mai Data Crypto kamar yacce kuka sani. Nake kawo muku wannan bidiyo a wannan YouTube tamu mai suna Blockchain Technology TV, wato BTTB01. So zan nuna mana yadda ake yin participate a airdrop na Phantom, wanda sun zo da wani tsari na creating username wanda za ka iya following mutum ya following back ɗinka. So abin da ake buƙata shine kai following mutum, shi ma ya follow back ɗinka. Misali, in kuka duba description za ku ga sunan nawa kamar yacce kuke kallon shi a sama, @maidatacrypto a haɗe, ƙananun baƙi. So in ka sa wannan username ɗin ka following ɗina, so ni ma in na zo na ga ka yi following ɗina, zan yi follow back ɗinka a ciki. Wannan shine. Duk adadin yawan wanda suka yi following ɗina shine adadin yawan wanda zan yi follow back. So don haka ana buƙatar a samu followers da yawa saboda ana expecting minimum $50 to above za a iya samu daga wannan airdrop ɗin. Daga $50 zuwa sama. So a gurguje ya za ka yi kai participating? Kawai da ka buɗe Phantom ɗinka, idan za ka fara updating ɗinta a Play Store idan ba updated ba ce. Ta kai updating ɗinta, sai ka dawo ka shigo, za ga nan sama an ce kai creating username, nan inda nake nuna wannan. So ni ina da shi already. So in kai creating username ɗinka, za ka ga naka kamar yadda kuke ganin nawa @maidatacrypto. Wannan shine. So yadda za ka yi following mutum shine wannan username ɗin za ka kwafa da inda ka gan shi, sai ka kwafo shi akan clipboard ɗinka, sai ka zo wannan search bar ɗin, sai ka taɓa ta. Taɓa search bar ɗin nan, sai ka yi pasting. Ga nan wani nan, sai ka taɓa wannan alamar arrow ɗin na gefe, zai fara searching. Alright, so wani lokacin ana samun issue network, baya nuna sunan ko da kai searching. Yanzu ma ina sa ran suna da issue ne na network gaskiya. Shi yasa bai nuna min ba. So amma dai abin da za ka yi kenan. So idan kana so ka yi follow back ɗin mutum, sai ka taɓa nan ɗin still. In ka taɓa, sai ka ce view profile, taɓa shi. Ga shi nan kuna gani, ga profile ɗina nan, zan taɓa followers ɗina. Zan ga ina da six followers. Ga su nan. So idan ga su kowa duk wanda zan yi following ɗin shi, sai in taɓa kan sunan shi, sai in taɓa masa follow. So already na yi following wannan. So wannan haka tsarin abin yake. In kana so ka ga wanda kake following kuma, sai ka zo nan sai ka gani. Wannan shine. Allah ya bamu sa'a. Kar ku manta ku yi mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, a yi sharing saboda kowa ya amfana. Ba lallai abin ya daɗe ba, maybe kafin ending of this year su gama komai, su fitar da yadda za a duba allocation kuma.